Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na 12. A daren ranar ko abinci sun kasa ci sakamakon kuma tashin hankalin da suka shiga. Don haka kowa kwanciya yi ba tare da ya ci abincin ba. Dare ya yi dare ne baka jin sautin komai sai kukan karnuka. A hankali ta miƙe sai da ta duba ta tabbatar da lallai Bintu ta yi nisa da baccin da take. Sannan ta duro daga saman gadon ta buɗe ɗaki a hankali ta fice. Da sauri Bintu ta buɗe idanunta tare da bin bayan Rumanan, domin yau ta yi alkawari sai ta ga inda Rumana ke zuwa da daddare kullum. Don haka da sauri Bintu ta bi bayan Rumana ɗin. Tafiya take yi cikin sanda don kada Rumana ta fuskanci ana binta a baya. Abinda Bintu bata sani ba shine tun fitowar ta Rumana ta ankare yanda haka kuma tana so ne ta tsallake ta sulle mata ba tare da ta ganta ba. Suna fitowa daidai farfajiyar gidan Rumana ta ɓace ma Bintu. Waige-waige Bintu ta hauyi cike da mamakin inda Rumana ɗin ta shige. Wani hannu ne mai dogayen farate zaro-zaro duk kuma gashi a jikin shi ta ji ya dafa ta a baya cike da fargaba gami da kuma wani irin mugun tsoro da ya rufe ta ya haddasa mata fasa ƙara tare da kuma yanke jiki ta faɗi sakamakon tozali da ta yi da wata irin mummuna halitta. Murmushi Rumana ta saki tare da nuna Bintu da hannu. Wani iska ne ya kuma suri Bintu ɗin tare da yin sama da ita ya nufi ɗaki. Ke ‘yar uwata ce, ba za ni iya cutar da ke ba. Ba na son abin da ya faru da Sadiq ke ma ya faru da ke. Na san da zaran kin farka daga bacci zaki jikin mamanta komai ya kuma bace maki da ya bace maki, ba za ki tuna abin da ya faru din ba. Domin ni a yanzu na yi nisa, ba na jin kira ɗaya bayan ɗaya sai na ɗauki fansa akan kowa. Rumana na gama faɗar haka wani ingarman tsuntsu ne ya sure ta suka yi sama. Ko da gari ya waye Bintu ta kasa tuno abin da ya faru ɗazu ya faru ɗazu. Kwakwalwarta duk ta toshe, ta ma rasa shan wai me ke faruwa. Ga dai wani abu da take son faɗa a zuciyarta amma kuma ta kasa furta shi. Haka suka gabatar da ayyukan da za su yi tare da yin kuma shirin suka nufi makaranta, domin tun bayan mutuwar Uncle Bash sai yau ne aka koma school ɗin. Kowa ta kalli fuskar shi a makarantar cikin farin ciki yake da kuma walwala ta murnar dawowar shi makaranta, inda kuma banda Rumana ta haɗa gidan sama da ta ƙasa. Kasancewar Rumana ba ta da wata ƙawa kaf cikin ajin shi ya sanya ko da ta zo ma bata damu da kowa ba, domin yanzu abin da take ji shine duk wani ɗalibi da ya bata mata ba a zuwa ko ina za ta sauke haushinta akan mutum. Tsawon da aka daka ma Rumana ce ta sanya ta dawowa cikin hankalinta. Tunanin me kike yi? Tunda na shigo ajin nan baki da aiki sai tunani, kwata-kwata hankalinki bai kan abin da muke koyarwa. Maza ki fice mani daga cikin ajin nan. Malamin lissafin ne ya faɗa a tsawace. Bata ɗago kai ta dube shi ba kuma sai ma miƙewa ta yi tare da bugun kujerar da take zaune. Ƙarar kujerar sai da ta haddasa ma duk wata ɗaliba da ke cikin ajin toshewar kunnensu cike da mamakin waɗannan halaye da Rumana ta sauya. Sake da baki ne malamin ya bi bayanta da kallo. Bai ba ta lokaci ba kuma ya gama gabatar da darasin shi, duk Rumana ɗin na a waje rana na dukanta. Sai da ya gama kaf abin da yake kuma kafin ya fito ne daga ajin ya dubi Rumana da ke tsugunne waje. Shi wanda bai gane karatu musamman ma irin ki kamata ya riƙa mai da hankali akan abin da ake koya mashi, ba wai ya rinka wasa ba. Amma da yake ke baki da hankali sai tunani ma sai tunani, ana nuna miki annabi kina runtsa idanunki, sakara kawai mara tunani. Maza ki wuce aji. Duk ranar da kika sake na kuma sake fito da ke, duk ranar da suka sake kuma na sake fito da ke waje sai kin gane kuranki. Malamin lissafin ya karasa magana tare da barinta a tsugunnan. Zuciyarta tamkar za ta ƙone haka ta rinka ji saboda zallar ɓacin rai. Lalle wannan malamin ya ɗebo ruwan dafa kanshi. Ko da aka tara su fuskar Rumana a turɓane take. Tambayar duniya Bintu ta yi amma kuma Rumanan bata ce mata komai ba. Kasancewa yau Alhamis ne babu islamiyyar, su duka suna gida. Rumana ta ji wani sauti ya daki dodon kunnenta. Tashi ta zaune tare da kuma nutsawa natsuwa domin ta tantance shin ita ake kira. Sake ambatar sunan nata akai, don haka miƙewa ta tare da bin inda take jiyo sautin. Ƙofar gidan nasu ta fito, ko hijab babu sai ɗan kwalin da ke kanta ta yafa. Kafin ta wani yunkuri kuma ta ga wasu mutane su uku sanye da baƙaƙen kaya, fuskokinsu a rufe, sun zagaye ta. Kafin ta ankara ta ji sun kuma watsa mata wani abu mai zafi a fuska. Babu jimawa kauta silale ƙasa somammiya.
Tun tsirewa suka yi da dariya tare da kuma ɗaukar ta suka ɓace tamkar walƙiya. Bari mu koma sashen su Liba su kuma. Farka da Liba za ta yi nan ta yi tozali da su Inna Yalwa suna kwaɗa mata ruwa sakamakon sumar da ta yi. Asalamiya ce za ta kashe ni, Inna Yalwa. Ku ceci rayuwata. Luba ce ta ƙarasa magana a firgice tana mai kuma ƙara shigewa jikin Inna Ladiyo. Bayan wancan Aslamiyya ɗin da ke barci akwai wata ne? Inna Ladiyo ta faɗa. Cike da mamaki Luba ɗin ke kallon Aslamiyya da ke sharar baccin saman kujera. Inna, ku yarda da ni, ana fara ruwa. Asalamiya ta shaƙe ni daga nan, ban san kuma ƙara sanin abin da ya faru ba sai yanzu, cewar Luba ɗin. Sake da baki ne su Inna Ladiyo ke kallon Luba domin su shaida ne har suka shigo garin kai har ma zuwan su cikin gidan nan ko yayyafi ba a fara ba. Lubabatu, anya kwakwalwarki bata fara taɓuwa ba kuwa? Ko dai mafarki kike yi ana ruwa ne aka yi ana ruwa? Domin tunda muka taho tun daga garin Zazzau har muka ƙara sunan garin babu wani hadari bare kuma mu ce an yi ruwa. Ko dai ke ce aljana ma ba mu sani ba, Inna Ladiyo ta faɗa. Rabu da ita Ladiyo, mu take so dai ta tsorata, in ba ma haka ba ina aka yi wani ruwa da wasu kuma surutanta. Tun shigowa yarinyar nan fa a gidan nan fa ta gama raina mana wayo, cewar Inna Yalwa. Luba kuwa tsabar mamaki tashi ta yi ta buɗe labule nan ta tozali da ko ina a bushe, alamun dai ba a yi ruwan ba. To me ke shirin faruwa da ita haka? Ko dai da gaske mafarki ta yi? Aslamiya ce ta farka tare da faɗawa jikin kakannin nata tana murna. Dama an ce mani yau za ku dawo, ashe da gaske ne. Oni Ladiyo, wane ne ya sanar da ke yau za mu dawo? Domin ko babanki Awalu bai san za mu dawo a yau ba. Ina da ɗan aike ne, ina da mai kuma kawo mani saƙonni. Kada ki mamaki in na ce har abin da ke cikin jikar ki ma na sani. Asalamiya ta ƙarasa magana tare da kallon jikar Inna Ladiyo ɗin. Kun ga yarinya ko, daga dawowar mu kin saka mu a gaba ko da shirmanki. To sanar da mu abin da ke cikin jikar. Inna Yalwa ce ta faɗa. Akwai soyayyen kifi da kuma goro, sai kuma kullum maganin basir da kuka siyo. Asalamiya ta ƙarasa magana tana mai kallon su Inna Yalwa. Cike da mamaki suke kallon ta, sai kuma suka watsar da magana domin sun yi zaton ma cewa Aslamiya ƙamshin kifin ne ta jiyo shi ya sanya ma ta fahimci abin da ke cikin jakar. Tsoki Luba ta yi tare da kuma faɗar, ga kunan da aljanar ɗiya amma kun zo kuna wani ƙaryata ni, sai ranar da ta bibbige maku waɗannan ƙafafuwan masu shegen yawo ranar za ku fahimci da gaske dai ba mutum bacci. Ta ƙarasa magana tare da faɗawa ɗakinta. Da iyayenki kike mara ɗa'a. Ladiyo, buɗe mana kifin nan mu ci, domin na lura waccan yarinyar yau rashin daraja take ji. Ba za ta ba mu abinci ba, ga kuma tafiya mun sha, ga ciki irin na tsufa yana ta buƙatar abinci. Ko da Awali ya dawo ya yi matuƙar mamakin ganin su domin a tunanin shi sai sun wuce mako 2 ba su dawo ba. Magunguna da kuma rubutu suka fiddo wanda kuma suka yi ma Aslamiya tare da nuna ma Awali yadda za a yi amfani da su. Ganin haka kuwa Aslamiya ta sulale ta bar falon. Wan shekare ne fa ana kuma wan shekare ne fa aka nemi magungunan sama ko ƙasa aka rasa. Duk wani bincike sun yi amma kuma ba su ga magungunan ba. Faɗa Inda Ladiyo ta hauyi kan cewa Luba ce ta sace magungunan nan ta ɓatar. Luba ita ma ba ƙanwar lasa ba ce, nan ta fito aka yi ta bala'i da ita. Shigowar Alwalu ita ta taka ma Luba birki. In kin san ke kika ɗauki ma maganin nan to ki fito da shi, Awali ne ya faɗa. In ɗauki magani in yi mai da shi? Ni fa na fara gajiya da wannan cin kashin da ake mini. Luba ta ƙarasa magana a fusace. Ba ni son tashin hankali, ni fa tambayar ki ne amma kawai ni tambayar ki ne, amsa kawai nake buƙata. To dan kana buƙata amsa shine kuma sai kun haɗa baki da waɗannan tsofaffin kun ci mana mutunci? Ya ishe ki Luba. Ran kika zai yi mummunan ɓaci. Me yasa wai tun shigowar ki gidan nan baki mutunta muta iyayena? Ki dawo cikin hankalinki, kin ji ko? Tun kafin kuma ranki mummunan ɓaci. Awal ya ƙarasa magana jijiyoyin kanshi sun yi burɗin burɗin. Cike da ɓacin rai ne Luba ta faɗa ɗaki tare da aniyar ƙara shiri domin ta fuskanci ana gab da yi mata tsakiyar da babu ruwa. Da ƙyar Awal ya shawo kansu Inna Yalwa ɗin suka haƙura domin da farko cewa ma suka yi Zazzau za su ɗauki Aslamiyar su nufa. Da yake ya fara sabawa da halin su nan ya shawo kansu suka haƙura da tafiyar. A kwana a tashi babu ya gurin Allah, yanzu Aslamiyya na aji 4, wato SS1. Luba kuwa har yau Ubangiji bai ba ta haihuwa ba. Ta nan Tana nan dai tana ta 'yan kulle-kullenta. Amma abin mamaki kuma duk wani abu da za ta kulla ba zai yi tasiri ba, yake lalacewa. Shigowarta kenan daga makaranta, ko abinci bata kai ga ci ba. Wani ƙaramin yaro ya shigo ya ce ana sallama da Aslamiyya. Ka je ka ce bata nan, Aslamiyya ɗin ta faɗa. Yaron nan je ka ce mata, je ka ce ga ta nan zuwa. Idan baki fita ba kika fara zance, sai yaushe ne zaki fara ne? Maza ki fice kafin kuma ranki ya ɓaci. Inna Ladiyo ce ta faɗa haka. Dariya Islamiyya ɗin ta yi tare da sanya hijabinta ta fice domin ta ga wai wane wani mai rabon wahala ne ya kawo kan shi. Turƙa shi. To bari kuma mu juya mu ji yadda aka ƙare. Gida ne ɗaiɗai daidai gwargwado, domin kuma ba za mu kira shi gidan talakawa ba, sai dai na mai rufin asiri. Da ka shigo gidan falo ne za ka fara cin karo, ƙofar falo kuma wanda a ciki shine ke da ɗakuna kusan guda shida. In ka fito kuma daga kowane nan ke da madafar abinci, wato kicin. Maganar mace na fara jiyowa na fitowa daga cikin falon, wanda kuma da alamu mutane biyu ne ke tattaunawa. Maimuna, me kike faɗa mani ne haka? Anya kuwa wannan maganar gaskiya ce? Ta yaya za a yi ɗan uwa ya riƙa neman rayuwar ɗan uwan shi? Wanda aka kira da Maimuna ce ta ja gauran numfashi tare da fara fesar da abin da ke cikinta. Tunda na haifi Hassan da Hussein, rayuwata ke cikin garari. Dukkan 'yan biyu zaka gansu suna rayuwa ne cike da so da ƙaunar juna. Amma ni nawa 'yan biyun tun suna jarirai suke gaba da juna. Muddin na ajiye su a guri ɗaya, haka za su fara tsala ihu har sai na raba masu gurin kwanciya. Da farko mun ɗauka dai abin wasa ne, sai da kuma suka fara rarrafe lokacin ne muka fahimci abin da ke faruwa. Akwai ranar da na ajiye su na kuma shiga bayan gida, kafin in fito na ji ihun Usaini. A gigice na fito, nan na tarar da Hassan ɗin ya buga ma Usaini ƙaramar torchlight a kai. Ko barci suke, inda na yi kuskuren ajiye su a guri ɗaya, tabbas sai sun tashi sun kaure da kuma mummunan faɗa. Babu irin abin da ban gani ba lokacin da suka cika shekara 10. A lokacin kuma sun zama sun yi hankali. Ashe lokaci ne matsaloli za su sanyo kai. Ba sa magana da juna, ba su zama inuwa ɗaya da juna. Madamar kuma suka haɗu a guri ɗaya sai sun yi faɗa. A halin yanzu suna da shekara 26, amma ko jiya sai da suka yi wani mummunan faɗa a cikin gidan nan. Dan Hassan ma wuƙa ya ɗauko, da ƙyar maƙwabcinmu ya ƙwace ta. Maimuna ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Yaya Maimuna, me ya sanya baki faɗa a cikin gida ba? Ko kaɗan mahaifinmu ba su san ma da wannan maganar ba. Habiba ta ƙarasa maganar ne tare da kallon yayar tata. Habiba, ba na so in tayar da mutanen mahaifana hankali. Sun manyanta kuma suna buƙatar hutu, shi ya sanya ba na son in rinƙa tayar musu da hankali. Amma yaya, ba kya zargin abokiyar zamanki tana da hannu a cikin wannan al'amarin? Habiba ta faɗa. Wani lokacin zuciyata na saƙa mana haka, amma kuma ina saurin kauda maganar ne domin zato babu kyau ko da ya kasance gaskiya. Maimuna na rufe baki kau sai ga Hindu abokiyar zaman Maimuna ɗin ta shigo a guje. Hassan da Husaini suna tsakar gida suna faɗa. Duk sun jima kuma sun jima kansu ciwo. Su duka a guje suka fice. Nan suka yi tozali da su Hassan ɗin sun yi ma junansu kaca-kaca da jini sai fita yake yi. Ihu Hindu ta rinƙa yi tare da ficewa da gudu domin ce nemo maza. Cikin rashin sa'a kuwa unguwar duk mazan na gurin neman kuɗi, sai dai mata kawai. Maimuna ce ta shiga tsakiyar su domin dakatar da faɗa. Abin da Maimuna bata sani ba shine in dai Hassan da Usaini na faɗa to idan su rufewa yake. Don haka kafin ta ankara an yi sama da ita sun jefar da ita. Faɗuwar mahaifiyar tasu ita ta daidai da yanke jikinsu, su ma suka zube gabaki ɗaya ƙasa somammi. To turƙa shi. Kun ji kuma mun afka cikin wani gidan su ma inda rigima take kacamewa. Don jin yadda za ta kasance sai ku biyo ni a cikin wannan littafi mai suna Kullalliya domin jin yadda za ta kaya a tsakankanin gidaje akalla guda uku. Ni Mama Hanifa nake maku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.
Barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki.